Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana, babi na 38, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Na yi kuskure bisa son zuciya da ingiza mai kantin ƙawayen banza, don Allah ku roƙe ta ta yafe mini. Ina jin kunyar sake haɗa ido da ita a matsayin surukata bayan na yi mata korar kare. Ko cikin 'ya'yana ban taɓa samun wacce ta yi min biyayyar da Raihana ta yi min ba. Ga shi Allah ya nuna min kuskurena a fili tun ban mutu ba, na kuma karɓa na yarda babu mai yi sai Allah. Raihana ce ta je ta zube a gabanta tana faɗin, ba ki yi min komai ba Mami, ni ban taɓa riƙe ki a raina ba. Butulallen bawa shi ne mai manta baya idan gaba ta canza. Mami, na san ba ki taɓa ƙina ba, sai ɗan kuskuren fahimta da ya gitta a tsakaninmu, da kuma uzurin da na yi amanna da cewa wani bai isa ya tsara wa wani ɗan adam rayuwa ba, face Ubangijin da ya halicce shi. Ban zata ba Mami, ni ma ban taɓa zaton al'amuran za su juye haka ba. Inda na kuskuro ni ma ina ba ki haƙuri. Suka runguma juna sosai hawaye shar a idon kowaccensu. A haka Dr. Mansur ya cin masu. Ko da yake ya jima a bakin ƙofa yana kallon su yana sauraron su. Su ne dai ba su gan shi ba. Sai da suka samu natsuwa ne ta kama hannunsu ita da Mumtaz ta zaunar da su gefe da gefenta. Wato suka saka ta a tsakiya a kan doguwar kujera. Mami ta miƙa wa Jawahir hannu ta ce, to sauko min ita sarkin iya yi da kankan ba. Ke kaɗai kin goya Asma'un ko ta yi kama da mai suna Jawahir mummuna ne oho. Dr. Mansur ya ƙaraso falon yana faɗin, ba su 'yarsu Jawahir ɗita, je ki ɗauki ɗan Balaraben ɗanki. Ya nuna Khalil da ke ta kuka a cinyar Ibrahim. Ta ce, wallahi kuwa Daddy, daɗin haihuwa sama da ɗaya kenan. Ta sauko Asma'u ta ɗora wa Mami a cinya ta daɗe tana kallon ɓuleliyar jikar tata mai cike da tarin suma a kanta da tsafta da ƙoshin lafiya. Sai ta miƙe ta sanya ta a bayanta ta goye da zanin Jawahir. Raihana ta lumshe ido. Hawayen farin ciki suka zubo mata. Muhammad Mansur ya sa rigima shi ma sai Mami ta goya shi. Ta ce, ƙatoto da kai haka Daddy? Sai ta sure shi shi ma duk girmansa ta ɗora a kafaɗarta tana faɗin, miji na yin kishi ne dama da matarsa Mansur. Ya ce, a'a ni ke ce matata ba wannan Asma'un ba, ta yi nauyi da yawa, ba na iya ɗaukar ta. Kowa ya sa dariya. Abida da duk ta bi ta muzanta a falon ba don komai ba sai don ba mai kallon ta a falon. Ba wanda ya bi ta kanta kamar ba su san tana wajen ba. Ta runguma Yaya Khalifa tana kuka tana faɗin ya roƙa mata afuwar Raihana. Ya ce, a'a ni asuwa kuma ga mijinta ga ta da kanta. Ko giyar wake ta sha ta san ita ma bata isa ta doshi Ibrahim ba, wanda tun da ya shigo falon yake jefa mata harara. Ta ƙara kama ƙafar Yaya Khalifa tana kuka. Dole ya ɗago ta ya zaunar a gefensa ɗan uwa rabin jiki. Ya ce, Rahane an rahane na, ga Abida da ƙoƙon bararta ko Daddy da Himu sa daina kyararta. Ta murguɗa baki ta ce, idan na ce maka Audu ai na rama. Tuna lokacin ya sa Khalifa yin dariya. Dariya mai yawan gaske da ya manta rabon da ya yi irinta. Ibrahim ma da ba kallon su yake ba hankalin shi na kan wayarsa sai da ya murmusa. Ta ce, Abida ai ni ban taɓa ƙin ki ba. Ban taɓa ƙullatar ki ba daidai da rana ɗaya. Allah ya yi mana afuwa baki ɗayanmu. Nan dai aka yafi juna Dr. Mansur ya yafe wa maminsa, wacce daidai da rana ɗaya son da yake mata bai taɓa canzawa da komai ba. Illa dai ya yi ƙoƙarin nuna ɓacin ransa gare ta, don ta gane kuskurenta ta kuma gane hanyar da ta ɗauko rana tsaka ba mai ɓullewa ba ce. Aziza tuntuni tana maƙale jikin Raihana. Nan Daddy ya ja doguwar addu'a suka shafa suka yi dinner tare cikin farin ciki marar misaltuwa. Sai da suka share kwana 3 a gidan cike da begen gida, sannan iyayen suka raka su gidajensu da ke unguwar Farm Center. Washegari sun je Takai gaida dangi da Hakimi, inda suka tarar ana shagalin sunan Nabila. Ta haifi ɗanta namiji ta sa mishi suna Ibrahim. Sai da ƙwalla ta fito daga idanun Rahane saboda tausayin Nabila, wadda har yau ƙwayar idonta ba ta daina yi wa Hima kallon da take mishi tun farko ba, duk da auren nata a Lagos, inda ta auri wani ma'aikacin kwastam Kabiru Dalhatu. Sun sha gata wajen Hakimi da Hajiya Karima. Daga nan suka tafi da Inna Juma suka je Albasu wajen sauran dangi, bayan motarsu shaƙe da suturu da kayan abinci. Sai da Zinaru ta yi ta kuka kamar ranta zai fita. Bayan sun dawo daga Takai sun yi settling, Dr. Ibrahim ya shiga sabon ofishinsa, matsayin consultant cikin asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Har ila yau dai, malami a Faculty of Medicine na Jami'ar Bayero ta Kano.
Likafa ta ci gaba ga iyalin Dr. Mansur Takai. Ga kowanne fanni ɗaukaka ke bin sa a gindi-gindi. Raihana ta samu komawa Jami'ar Bayero ta ɗora digiri a Computer Science, ta kuma fara koyarwa a ɓangaren nata lecturing, matsayin Assistant Lecturer, albarkacin darajar kwali mai matsayi na farko da ta fito da shi, cikin nasara mai ɗimbin yawa. Tun daga kai Asma'u Yaya Mami ta ƙwace ta hana su, wai ita ma tana so ta ga ɗan ƙarami yana gilmawa a gabanta. Daga ita sai Aziza wacce ke shekarar farko a jami'a. Jawahir da Abida duk an aurar da su shekaru 2 a baya. Jawahir ta haihu, Abida na da ƙaramin ciki. A shekarar da Raihana ta sake haihuwar Bilkisu, wacce ta sanya wa sunan Iya Bilki. A shekarar ne aka rantsar da Dr. Mansur a matsayin ministan lafiya na ƙasa baki ɗaya, saboda ɗimbin taimakon da yake bayarwa a fannin kiwon lafiyar al'ummar Najeriya. Daga Federal Posting ɗin ya fito. Shekara na zagayowa ta sake haifo 'yarta Jawahir. Sai da ta jera mata biyar sannan Allah ya ba ta ɗa namiji. Ibrahim ya saka mishi sunan Hakimi Abdulƙadir. Tun da Khalifa ya yi wa Dr. Mansur takwara, suna kiran shi Abdul. Babu ɗiya mace a idon Ibrahim duk duniya bayan Raihana. Babu uwar gida sarautar mata bayan Raihana. Babu sanyin idaniya a rayuwar Ibrahim sai Raihana da 'ya'yanta. Wannan shi ne labarin rayuwar Raihana. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan littafi na rayuwar Raihana. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana. Darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Ina godiya sosai, ina ganin comment ɗinku, to ina jin daɗi sosai. Alhamdulillah, masha Allah. Mun gode sosai, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allahu, wanda zai zo muku, ban dai san sunan shi ba yanzu tukun. Sai nan gaba in ga wanda za a kawo. To Allah ya sa mu dace. Azumin Ilu ku yi haƙuri, ina nan ina neman shi. Ina nan ina neman shi sosai wallahi, ban samu ma lambar marubuciyar ba har yanzu, balantana in tambaye ta ko ya ɓata ne, tunda littafi ne da ya ɗan jima haka. To insha Allahu idan aka same shi za ku ga ci gaban shi in Allah ya yarda.